Ya.
An tura.
Ka tura? To amma ni ban ga komai ya shigo wayata ba.
Tabbas an tura, a gabana ya tura.
A ina ka je ka siyo min datan nan ne?
Can wani gurin bayan layi ɗin nan ta can haka.
Kai, me yasa duk sanda na ake ka siyo min data sai ka mun shirme, ka yi min hauka, kai ka cika shirme wallahi tallahi.
Ga an tura fa.
Amma me zai hana ba za mu dinga amfani da Gero Data Connect ba?
Gero Data Connect?
Ƙwarai ma kuwa.
Gero Data Connect.
Gero Data Connect.
Gero Data Connect shine saƙon.
Gidan sauƙi da rahusa, babu jinkiri ko tsaiko a manhajar.
Muna sayar da dukkanin datar da kuke so kuma kuke buƙata, kama daga kan MTN, Glo, Itel da Nine Mobile.
Gero Data Connect akan iya biyan ɗawainiyar kebul kowane kala kamar TV subscription, airtime to cash, sannan a Gero Data Connect akan iya biyan kuɗin kowane jarabawa kamar WAEC, NECO ko kuma NABTEB.
Gero Data Connect.
Gero Data Connect muna da ƙwararrun ma'aikata masu kula da abokan cinikayya na tsawon awa 24.
Domin kula da kwastomomin. Gero Data Connect muna da tsare-tsare wanda ke sa kwastomominmu cikin farin ciki.
Ba sai kun jira naku saƙon ba, kuma ku shiga Play Store ko App Store domin sauke naku saƙon mai mahimmanci, wato Gero Data Connect.
Ina amarya da uwar gida, ga ɗanɗanon da ba shi da na biyu wajen daɗi da annashuwa. Ku yi amfani da Rahama Curry domin farin cikin iyalinku.
Rahama Spices Curry, sinadarin girki
mai daɗin ɗanɗano.
Rahama Spices Curry, tunƙahon uwar gida.
Ku tafi da shi na ce.
Kilishi?
Na'am.
Malabu, ya haka ne ke faruwa, lafiya?
Malam Nasir, wannan mutumin da kake ganin shi baƙin azzalumi ne. Ya karɓi kuɗi na yau kimanin wata 8 kenan. Ni da aka ce za a min biza a wata ɗaya, ‘'yata za ta tafi umara, amma har yau ba amo ba labari. Kullum idan na kira shi, ya min kwana yau, ya min can, ya min can, har yanzu ba wani labari, kawai ni abin kuɗi.
Kai.
Nasir, ya kuma za a yi magana in gaya maka damuwa ta ka rinka min dariya?
To ai wannan abin dariya ne, kilishi. Ya za ki biyo wa 'yan kwana-kwana, 'yan hanya, 'yan kuci ku ba mu dillalai a cikin harkar? Wannan ai baki bi tsarin ta yadda yake za ta je ta sauke ibada cikin kwanciyar hankali ta dawo ba. Duk wannan gawurtaccen manyan kamfanoni da muke da su, sai ki je ki bi 'yan hanya hanya wanda ba su da tsayayyen wanda yake da portal ɗin da zai iya sauke biza.
Malam Nasir, akwai wata mafitar ce? Dan ni fa so nake 'yata ta tafi Saudiya.
Tabbas akwai ingantaccen kamfanin da zai cire miki biza ki cikin sati ɗaya rak.
Dama Malam Nasir, akwai kamfanin da za su iya min biza a sati ɗaya?
Rabeji kenan. Rabeji Traveling and General Contract babban kamfani ne, mashahurin kamfanin wanda zai iya sauke miki biza ki cikin sati ɗaya rak. Yake ta tafiya ta cikin aminci, ta je ta sauke ibada ta dawo.
Malam Nasir, ba za mu tsaya jira ba. Ke bawar Allah, zo mu je. Kai kuma ku san inda za ku yi da zo mu je.
Tabbas wani kaya sai amale. Rabeji Travel and General Contacts su ne kan gaba wajen jigilar maniyyata zuwa aikin hajji ko umara, yawon buɗe ido, karatu a ƙasashen waje cikin nutsuwa, sannan ka samu biza cikin ƙanƙanin lokaci. Rabeji Travel and General Contact muna a babban ofishinmu da ke shago na 6, Central Plaza da ke kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero ta Kano, Ganda babbar gadar Kabuga, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka. Farin cikin abokan hulɗarmu shine namu.
Rabeji Travel and General Contract Limited. Tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali
da annashuwa da nishaɗi.
Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba. Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa, na aure kike haifan ɗa, rafi shi ke badawa, gare shi ni na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Karki tafi baki wai gamba, ba zan ƙara kuzari ba, zan mutu ko ban shirya ba, ina tsaya ban halarci ba, da ke kaɗai na yi sabawa, gashi yau kin yi macewa, rashin kirai bai jurewa, sawunki ni zan yi biyowa, mutuwa baki kyautan ba, in har baki ɗaukan ba, cuta ba mutuwa ba, kamar ba zan warke ba. Alkawari, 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 na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zauna. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zauna. Na yi miki.
Rahma Spices Curry, sinadarin girki mai sanya gamsuwa ga iyali.
Haba Lilwara, ki kwantar da hankalinki. Duk duniya ba ki da waɗanda suka fi son ki fiye da mu. Ko kuma kina da wanda kike ganin a duniya zai so ki fiye da soyayyar da muke miki?
Wallahi kuma kawai shegar ta kashe ta. Kowa sani nata.
Duk wani abubuwan da kika ga muna yi, ƙauna ce muke nuna miki mu da ƴan uwanki. Ta yaya za a yi in haife ki a ciki na sannan in bari a cutar da ke ina ji ina gani da idona? Ai ƙarya ne.
Umma, ni na zauna na fahimce ku. Amma ku ko da daidai na minti ɗaya ku tsaya ku saurare ni in faɗa muku iya abin da yake faruwa. Umma, kun ki. Wallahi Umma, Nasir bai taɓa ɗaukan dukiyata ba tare da ya tambaye ba. Sannan kar ki so ki ga irin ribar da ake samu a cikin dukiyar nan.
Gaskiya Nawara, kin bani mamaki. Akan namiji, dan Allah dan Annabi ki tsaya kina sa'in sa da Umma, kina faɗa in faɗa. Haba dan Allah.
Da kowa ana iya tsayuwa a yi magana. Illa su iyaye, Allah ya ce idan za ka mayar masu da magana to ka tausasa muryarka. Abin da Nasir ya samar min a cikin dukiyata, daga ke har yaya Muhammad ɗin ba ku same shi ba. Saboda me yasa kuma ba ku sani ba. Amma ga shi auren nawa dududu bai fi shekara ba. A ce na dawo gida, ai sai ya zama abin magana.
Haba Nawara, ina so ki fahimce ni. Akwai wa'inda fa suka shiga jarabawar Ubangiji. Ana ɗaura musu aure a ranar auren ya mutu. Akwai kuma wa'inda an ɗaura kenan mijin ya mutu. Akwai kuma wanda an ɗaura kenan matar ta mutu. To ke fa kina da rai, mijinki na da rai. Dan me yasa zaki ɗaga hankalinki akan abin da bai zama miki dole ba a rayuwar nan? Haba. Ki rinka sanin ina ne yake miki ciwo. Bari ki jin gaya miki Nawaratu. Kina maganan girga riba. Ai duk macucin da zai cuce ka baya taɓa nuna maka zalunci rana ɗaya, sai ya shiga jikinka tukunna. Ya gama sanin waye kai sai ya cuce ka. Ke har kin ma san wani hikimar ɗa namiji?
Macuci kuma Umma?
Umma, dan Allah dan Annabi a bar wannan magana. Tun da dai ku farin cikin ku a rabu da mijina, to shikenan, na rabu da shi ɗin ai. Ba gani yanzu muna zaune tare da ku a cikin gidan.
Yaro yaro, Nawara, za ki gane abin da muke so ki fahimta nan gaba kaɗan. Allah ya ara mana tsawon rai.
Alhassan Breads biredi ga araha ga inganci.
Da?
Kan magana yake so ne.
Nake ina jin.
Magana ne akan maganar da Nawara ta.
Wacce magana kenan kike ne?
Maganar da ta yi a kan ribar da Nasir ya samo mata. Wallahi yayi abin ya bani matuƙar mamaki.
Kin san Allah kamar kin shiga raina. Na fa daɗe ina tunanin wannan al'amarin. Yanzu ki duba tarin dukiyar da mijinta ya samu mata, duk wannan iya riba ce kawai. Kuma ina da yaƙinin abin da ya samu mata ba fa iya shi ne kawai muke gani a yanzu.
Wallahi yaya, ni ma abin da ya tsaya min a rai kenan. Nake ta tunanin shi.
Kuma dai menene har yanzu kuma ya ƙare. Kin ga ita ma sai ta tsaya akan ƙafafunta ta ci gaba da kula da dukiyarta.
Amma yaya, ina da wani tunani akan wannan maganar.
Kamar me kenan?
Amma yaya, me zai hana ka je ka samu mijin Nawara? Ya baka, ya gaya maka yanayin yadda yake yin business ɗin shi, yana juya kuɗin shi yadda mu ma za mu samu. Yaya, ka daina asarar da kake yi ma a cikin kasuwancinka.
Ashe baki da hankali ba sani ba. Ai na ɗauka kin fi haka hankali. Yanzu kin manta duk cin mutunci da wulaƙancin da muka mar a baya. Kuma yanzu kawai don ba mu da kunya mu wanke ƙafa mu je mu ce ya nuna mana yadda yake kasuwanci.
Ke ma kin san ba abu ne mai yiwuwa ba ai.
To yaya, me laifin hakan bayan kai ne za ka kawo?
Ke kin ga, idan fa har muka yi masa haka, ya tabbata sharri muke masa ko ƙarya muke masa bayan mun gama jifansa da munanan maganganu iri-iri.
Amma yaya, durƙusawa ba da ai ba gajiyawa ba ne ba. Kuma ranar biyan buƙata yaya, ai rai ba a bakin komai yake ba. In ji ƙuda.
Kin ga, da Allah wannan shashancin naki ni ba da ni za a yi ba. Kawai dai zan samu hanyar da zan yi, ni ma na ci gaba da juya tawa dukiyar. Kar ki damu.
Yaya, fi sabilillahi kai ba dama a yi maka magana. Ka kuka.
Ya yi sallah zuwa.
Sun raba ni da matata, Hajiya. Wallahi sun raba ni da matata, sun raba ni da Nawara.
Sun raba ka da Nawara. To abin har ya kai haka? Eh Nasir, har abin ya kai haka kenan. Ni dai gaskiya ban ji daɗin wannan mummunan labarin da kake bani ba. Bai min daɗi ba kwata-kwata. Subhanallahi. To wai akan me ma tukuna?
Hajiya, ai ba kowa ya ja wannan abin ba ne. Wallahi duk sanadin ta ne. Duk sanadin wannan yarinyar ne, Hajiya, wallahi. Zuwan ta, wallahi zuwan ta gidana ba alheri ba ne. Wallahi babu arziki a ciki, ba alheri a gida.
Nasir, abin da nake so ka sani, ta wani gurin ma gara da haka Allah ya sa ma haka ta faru. Kai ma sai ka samu wani sauƙin da sa'ida ta ɓangaren ka. Ni dai ana ganin.
Ba Hajiya. Hajiya, ina nutsuwa a nan? Ina nutsuwa alhalin kisan na rabu da Nawara har abada. Ina nutsuwa?
Ƙwarai kuwa. To tare aka haife ku da ita Nawara? Ko tare aka haife ku? Ai haka ma ya fi maka daɗi, ya fi ma kwanciyar hankali. Ni dai a nawa ɓangaren. Ka san akwai dukiyar Yesu a hannunka. Ko zare ka saya, ko tsinke, kai ko silifas ka sake, ca za su yi a cikin dukiyar Yesu ka saya. Ba za su bari ka sha ruwa ba. Amma yanzu ka ga ka tsada hankalinka kwance, baka da wani fargabar wannan.
Hajjaju, dan Allah ki daina wannan magana. Ina miki maganar rabuwa da a raba ni da Nawara, Hajiya, kina mun maganar dukiya. Dukiyar ne, Hajiya? Yanzu ni haka zan zauna ba tare da aure ba, ba tare da Nawara ba?
Yo, me zai hana ka aure kuwa? Ai ba abin da zai hana ka aure, ga Fauziya. Ka san ka sani, in dai za ka yi aure yanzu a wannan duniyar tamu, to ba wacce za ka aura sai Fauziya. Tunda ban ga makusa ba, ba ta da laifi. Ga natsuwa, ga hankali. Waccan finta kyau ta yi? Ko ɗaya. To, da ka miƙe ma sai me? Duk ma inda za ka je ka je. Ni ce na haife ka, ba kai ka haife ni ba. Kuma magana ta ita dole za ka bi. Abin da na ce za a yi kuma dole shi za a yi, ko kana so ko ba ka so, da ka fice. Ka ji ni da kyau.
Alkawari, alkawari, na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari, da ke ɗai zan zaunawa. Karki tafi baki wai gamba, ba zan ƙara kuzari ba, zan mutu ko ban shirya ba, in na tsaya ban halarci ba, da ke kaɗai na yi sabawa, gashi yau kin yi macewa.
Rashin kirai bai jurewa, sawunki ni zan yi biyo.
Me ya faru ne na gaba da cin abinci?
Amma baka ji abincin nan kamar Jamila ta samu yaji ba?
Yaji kuma? Yanzu bai wallan nan yajin nan ta ƙara zuba mu.
Ita ma ina tunanin hannunta ne ya zarce. Amma dai da Allah ka yi haƙuri, bara zan mata magana.
Haba na baya, ni wace irin magana kike yi? Kin manta kwanaki haka ta zuba yajin nan ne? Ƙarshe sai da ta kai mu ga zuwa asibiti. Gaskiya ina ga haƙura da yarinyar ne kawai. Yau sai ta bar gidan nan gaskiya.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka bar ta zan mata magana.
Look, babu wata magana da za ki gaya mata. Tunda kwanaki mun gaya mata ba mu so, kuma ta ƙara yi. Ni na gama haƙura shi ne. Kin ga bari ki ga, bari in shiga ni yau zan dinga miki abincin nan. Au, kina ganin ba zan iya ba? Sai yau zan baki mamaki.
Wai kana nufin da gaske girkin zaka je ka yi?
Shikenan, jira in dawo ki gani.
Lalle kuwa yau zan ci girkin namiji. Ikon Allah, to.
Wai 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 wai. Wai. Ai yau billahi lazi sai kin ci girkin da sai kunnuwanki sun yi fasin fas. Ba dai kina raina girki na ba? To yau gwangwaje ki zan yi sosai. Yau ni da a ce abincin siyarwa nake yi, ai billahi lazi kwastomomin da zan tara ƙarshe a ce ko da malamai na tara su. Don sai na tara rabin Kano guri na za a dinga zuwa siyan abinci. Wai wai wai. Ke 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 ke. Wai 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 wai. Wato wannan shine sirrin girkin naki, Rahama Spices. Ki mun abinci in ta santi a daga nan ne. To ke ma yau zaki ji yadda nake ji. Ke ma da shi nake miki girki yau. Kai. To ni ke kina ganin da su wani abu kaɗan kaɗan. Shi ne shi take kwala rani. Gaskiya sai na ƙara magin nan, na ga alamar magin nan. Gaskiya sai na ƙara koren nan, na ga alama shine sirrin girkin nan wallahi. Kan na je in cika mata baki ban zuba shi daidai ba. Rahama Spices. Ai ku za ki gani shi ɗin ta lodo miki katan katan, na gane shine sirrin girki. A'a.
Bari in ƙara in ji. In ji dai. Wai amma dama dan Allah haka ka iya girki? Shine baka taɓa girka mu a cikin gidan nan ba?
To bari in baki labari. Da a ce zan yi sai da abinci, sana'ar abinci nake, duk faɗin Kano guna za a dinga zuwa sayan abinci.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi.
Ina gaya miki.
Gaskiya ka iya girki. Ai da na sani yance Jamila huta. Ka dinga girka mu.
Ai baki sani ba. Ai tunda na kyallara ido kicin ɗinki na ga Rahama Spices Curry, na san cewa to a nan zan sallame ki.
Wallahi abincin nan dai kam yayi daɗi sosai.
Ai a nan na sallame ki saboda Rahama Spices Curry yanzu ba mu da sama da shi.
Gaskiya dai.
Dai bage ɗanɗano ne na abinci, ka ci abinci.
Ka ji daɗin sa.
Kana marmarin an jima ka ƙara cin wani. To sai spices na Rahama Curry.
Gaskiya dai na tabbatar da shi yau.
Ina mutanen gidan kuma?
Amma dai ina ce dai ba Nabila. Hey, a'a, me haka ne?
Mansur, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi yau gaba ɗaya hankali na ba akan ka yake.
Jakar uba baya kaina, to yana kanwa?
Yana kan waccan baiwar Allah da ta wuce mana.
To Nabila, kina mace, menene wata ƴa mace za ta burge ki kuma a ciki?
Kaga, ba fa ita nake kallo ba, rantsatsiyar abayar da ke jikinta nake kallo. Na daɗe ina neman abaya mai kyau irin wannan, amma ban san a ina zan samu.
To ai sai mu je mu tambaye ta mu ji inda za a iya samu ko?
Babu inda za ku samu wannan abayar sai kun garzaya UK Mai Tafsir Investment.
Wow!
UK Mai Tafsir Investment?
Kwarai kuwa.
Lalle ya kamata mu garzaya domin kar abin mu a baya.
UK Mai Tafsir Investment suna ɗaya tamkar da dubu ta fannin kawo muku abayoyi masu kyau da inganci gami da akwatuna 'yan waje masu ƙarko da rahusa. Ko ku neme mu a shago mai lamba kamar haka B153 ko B154 BIP Line Ɗanta ta Complex Plaza kusa da barikin Custom da ke babbar kasuwar Haji Camp da ke Kano. Ko a tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka.
Ina amarya da uwar gida, ga ɗanɗanon da ba shi da na biyu wajen daɗi da annashuwa. Ku yi amfani da Rahama Kori domin farin cikin iyalinku.
Rahama Spices Curry, sinadarin girki
mai daɗin ɗanɗano.
Rahama Spices Curry, tunƙahon uwar gida.
Ku tafi da shi na ce.
Ah, kilishi?
Na'am.
Malabu, ya haka me yake faruwa, lafiya?
Malam Nasir, wannan mutumin da kake ganin shi bakin azzalumi ne. Ya karɓi kuɗi na yau kimanin wata 8 kenan. Ni da aka ce za a min biza a wata ɗaya, ‘'yata za ta tafi umara, amma har yau ba amo ba labari. Kullum idan na kira shi, ya min kwana yau, ya min can, ya min can, har yanzu ba wani labari, kawai ni abin ku.
Kai.
Nasir, ya kuma za a yi magana in gaya maka damuwa ta ka rinka min dariya?
To ai wannan abin dariya ne kilishi. Ya za ki biye wa 'yan kwana-kwana, 'yan hanya, 'yan kuci ku bamu dillalai a cikin harkar? Wannan ai baki bi tsarin ta yadda yake za ta je ta sauke ibada cikin kwanciyar hankali ta dawo ba. Duk wannan gawurtaccen manyan kamfanoni da muke da su, sai ki je ki bi 'yan hanya hanya wanda ba su da tsayayyen wanda yake da portal ɗin da zai iya saukai biza.
Malam Nasir, akwai wata mafitar ce? Dan ni fa so nake 'yata ta tafi Saudiya.
Tabbas akwai ingantaccen kamfanin da zai cire miki biza ki cikin sati ɗaya rak.
Dama Malam Nasir, akwai kamfanin da za su iya min biza a sati ɗaya?
Rabeji kenan. Rabeji Traveling and General Contract babban kamfani ne, mashahurin kamfanin wanda zai iya sauke miki biza ki cikin sati ɗaya rak. Yake ta tafiya ta cikin aminci, ta je ta sauke ibada ta dawo.
Malam Nasir, ba za mu tsaya jira ba. Ke bawar Allah, zo mu je. Kai kuma ku san inda za ku yi da zo mu je.
Tabbas wani kaya sai amale. Rabeji Travel and General Contacts su ne kan gaba wajen jigilar maniyyata zuwa aikin hajji ko umara, yawon buɗe ido, karatu a ƙasashen waje cikin nutsuwa, sannan ka samu biza cikin ƙanƙanin lokaci. Rabeji Travel and General Contact muna a babban ofishinmu da ke shago na 6, Central Plaza da ke kan titin tsohuwar Jami'ar Bayero ta Kano, Ganda babbar gadar Kabuga, ko kuma a tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka. Farin cikin abokan hulɗarmu shine namu.
Rabeji Travel and General Contract Limited. Tafiya cikin aminci da kwanciyar hankali
da annashuwa da nishaɗi.
Nawara, yanzu duk ƙaunar da muke nuna miki a cikin gidan nan ba ta yi miki ba, sai kin yi ƙoƙarin kashe kanki akan wani ɗa namiji?
Wallahi Umma, ni ma haka na gani.
Yanzu kina nufin rashin mijinki zai sa Ki jefa kanki cikin wannan halin da kike ciki. Fi sabilillahi kin yi ma kanki adalci. Mu ma kanmu ƴan uwanki baki mana adalci ba. Duba da yanayin tashin hankalin da muka shiga. Dukkaninmu fa babu wanda baya ƙaunar ki, Nawara. Don Allah ki dawo cikin hayyacinki mana.
Ai gaskiya ta faɗa miki, Nawara. Idan har muka ƙyale ki da shi, to daga ƙarshe sai ya sa ki nadama da mu kanmu sai ta shafe mu.
Duk kuka shiga cikin.
To, kaji. Sai ki tashi ki kai kanki garbina da namiji. Tashi ki kai kanki gina da maza.
Kai. Oye, kuma ina son kashe ki da magana shigar ne. Har yanzu bai sake magana a kan kuɗin mu ba. Kuma ban ji ya ce kuma ya kai.
Ni kaina abin da yake ta yawo a zuciyata kenan. Shirin ya yi yawa. Ba komai. Ka ban kwana 2 zan tuntuɓe shi in ji insha Allah.
Gaskiya dai ya kamata a tuntuɓe shi saboda har yanzu bai ce komai akan maganar kuɗin.
So nake. Nawaratu, me yake damun ki kuma? Nawaratu, Nawara! Me? Nawara, inna lillahi. Dauko mota, ɗauko mota.
Nawara. Dan Allah ki tashi. Ki tashi dan Allah. Nawara.
Dauko mota, ai sauri, ɗauko mota. Dauko mota mu kai ta asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawaratu.
Assalamu alaikum. Waye ne wai? Eh? Waye kai ne? Hello? Da Allah wane ne kai? Wani asibiti ne? Inna lillahi wa inna. Eh? Hello? Hello?
Likita, wai dan Allah me yake damun ta?
Hajiya, gaskiya ba zan iya. Doctor do it high.
Mawuyacin hali kuma. Don Allah menene wannan abin da yake damunta? Kuma menene shi abin da take so?
Ku ne kuka san abin da take so. Ba komai ba da ke damunta, ciwon zuciya ne.
Likita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon zuciya? Me kuma ya haɗa ta da ciwon zuciya?
Water. Cikin me yasa miki nan?
Malam, me ka wajen ƙanwata? Ina tambayar ka, me ka wajen ƙanwata?
Haka. Jahilcin ka ne yasa baka san me ya kawo ba. Ina son ka sani, ko da bana tare da ita akwai idda na akan ta. In kai baka je Islamiyya ba, ka koma ka je ka samu malaman ka su gaya maka. Sanin wani.
Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa.
Yes, saboda amma ta yadda ake ciwon wanda da kullum yana da alaƙa da mutuwa.
Kwarai fara likita ya aka gaskiya dama.
In ku ne ya kamata ku jajirce don ganin wasu matsaloli da ya kamata ku mata kulawa ta musamman.
Shi ke insha Allah zan yi ƙoƙari.
Rashin kirai bai jurewa, Sawunki ni zan yi biyowa, mutuwa baki kyautan ba, in har baki ɗaukan ba, cuta ba mutuwa ba, kamar ba zan warke ba.
A'a. To, ikon Allah. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nasir, yaushe ka shigo gidan? Yo ai ni ko sallama kama ni ban ji ba.
Hajiya, Nawara, Nawara ba ta da lafiya. Tana cikin damuwa yarinyar nan sosai. Na je na ganta a asibiti, abin tausayi, yarinyar nan ranga-ranga. Ba ta da lafiya Hajiya, ni kaina ban da lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nasir, haka abin naka ya zama? To shikenan. In dai wannan abin shine yake damunka kuma kana son matarka, ka je ku daidaita da matarka ka dawo da ita idan iyayenta sun yarda. Amma abin da ban yarda da shi ba, ba za ka sake karɓar kuɗinta ba, balle hakan ya zo ya maka shamaki akan maganar auren da nake so a yi. Ka ji in gaya maka. Amma ku je ku sasanta da kai da ita da iyayenta, ta dawo, ni bai dame ni ba. Yawwa. Dan ka ga wannan abu, dan wannan magana babu fashi. Babu fashi, Nasir. Sai dai idan Ubangiji Allah ya baka ƙaruwa da kai da matarka, to wannan kan, dan ko ni ina buƙatar jikoki, bari ka ji. Kuma Nasir, abin da isa kake min haka, na rantse dan ka ga bani da yawan 'ya'ya ne, kai kaɗai tak na mallaka. Dan da ka gani ina da yawan 'ya'ya, wannan abin da kake min to da ba za ka yi min shi ba. To dan kaga kai kaɗai ne, shi yasa ka samu dama kake jayayya da abin da ni nake so ko nake gaya maka.
Hajiya.
Ƙwarai kuwa. Kana ja ne?
Ko kusa Hajiya. Babu wata magana makamanciyar irin wannan maganar, babu ita Hajiya. Haba Hajiya. In kika yi fushi da ni kuma ina zan sa raina babu ki babu Nawara. Dan girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi tallahi ba kwata-kwata ba haka maganar nan take ba.
Abin da nake so da kai, maganar aikin nan da na samo maka, shi nake so ka karɓa ka rinƙa yi, Nasiru. Domin albashin da za su rinƙa biyan ka ma, to ya ishe ka ka riƙe mata huɗu ba ma biyu ba. Mata huɗu ba ma biyu ba.
Haba ƙanwata, ya kamata ki gane ƙaunar ki da nake shi yasa nake faɗa miki wannan maganganu. Dan Allah ki cire Nasir daga ranki. Kina zaune Allah zai kawo miki wanda ya fi shi da komai.
Yaya, dan Allah dan Annabi ka tafi inda za ka je, ka bar ni da masifar da nake ciki ma ta ishe ni.
Dan Allah ƙyale ta. Ƙiris take jira, saboda ai kana jin abin da likita ya faɗa. So take a taɓa ta ta jangwale. To ma yanzu da take ta wannan haƙiƙita, ina shi Nasir ɗin yake? A ina za ki gan shi?
To, shashanci mana.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Alhaji, ni fa na rasa me zan ba wa waɗannan baƙin waɗanda suka kawo lefen nan domin a fita kunya.
Haba Hajiya, gaskiya kina bani mamaki. Yanzu ke da kike da MB1 yogurt, har yaushe za ki damu?
MB1 yogurt?
Ƙwarai ma kuwa.
Assalamu alaikum. Ina yininku? Na gaji. Wai gashi da Hajiya.
Anti?
Na'am.
MB1 ne.
Eh mana.
MB1 ne fa.
MB1 yogurt, gangaren mai ɗanɗanon da babu kamar sa.
Ina amarya da uwar gida, ga ɗanɗanon da ba shi da na biyu wajen daɗi da annashuwa. Ku yi amfani da Rahama Kori domin farin cikin iyalinku.
Rahama Spices Curry, sinadarin girki
mai daɗin ɗanɗano.
Rahama Spices Curry, tunƙahon uwar gida.
Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba. Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa, na aure kike haifan ɗa, rabi shi ke badawa, gare shi ne na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari,